Kuma irin gudunmawar da muka bayar a cikin wannan harkar lafiya a yanzu shine mun tabbatar da cewa an samu tsarkakakken ruwa na amfani a cikin wannan ƙaramar hukuma tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Faisal Muktar Sani Yola, ɗan takarar majalisar jiha ƙarƙashin babbar jam'iyyar PRP a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. To, kamar yadda na bayyana a cikin manifesto ɗina wanda yana nan a shafukan yanar gizo, a ciki zan ƙara bayyana muku irin tsare-tsaren da muka yi da kuma wanda za mu yi in Allah ya ba mu nasara. Na farko akwai harkar ilimi, wanda ilimi shine ginshiƙin rayuwa, kuma wannan ilimi da muke ta magana a kai ilimi ne na addini da kuma na zamani gabaki ɗaya. Allah ya halicce mu kuma ya faɗa a cikin Kur'ani bai halicce aljani da mutum ba illa don su bauta masa. To ko bautan nan da za mu yi ba za mu iya yin ta ba sai mun nemi ilimin da za mu iya bautawa Allah Subhanahu wa ta'ala. A cikin irin abubuwan da muka yi a yanzu wurin neman takara shine mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun mayar da yara makaranta ta firamare. Akwai irin program ɗin da muka yi tare da ƙungiyar ɗalibai ta YAKSA da kuma ita kanta ƙungiyar ɗalibai ta Kano Municipal gabaki ɗaya KAMUSA, inda muke taimakawa ɗalibai ta fannoni da dama daga firamare, secondary har zuwa jami'a. Inda a shekara ta 2022 mun ba da tallafin jarabawar JAMB to ɗalibai kusan aƙalla guda 200, wanda muna da at least 77% success rate na ɗaliban da suka rubuta wannan jarabawa. Sannan in Allah ya ba mu dama, za mu ga iya yanda za mu faɗa mu yaƙi a cikin majalisa akan yadda za a yi a bawa wa'innan makarantu filayensu saboda su ci gaba da gudanar da harkokin makaranta da kuma su gine-gine wanda zai ƙara kawo harkar ilimi a gyara ta. Sannan a ƙara renovating wasu makarantun, sannan su kansu malamai a tabbatar da cewa malaman nan sun cancanta da su koyar. Saboda mun sani cewa yanzu za ka duba ka gani in wani ba shi da aikin yi sai a ce da Allah ku duba mai aiki ko ɗan teaching ɗin nan ne ku ba shi ya je. To wannan ɗan teaching ɗin shi yake ƙara ɓata mana harkar ilimi saboda shi kansa malamin bai cancanta ba. A da mun sani kuma har yanzu ana yi, akwai Teachers Institute, Teachers Training Institute inda ake kai malamai su ma a koyar da su yanda za a yi su koyar. To wasu da dama yanzu ba sa zuwa. Wasu kawai an saka su ne a harkar koyarwa saboda su samu su shiga cikin payroll ɗin gwamnati a rinƙa biyan su. An muka tsallaka manufarmu ta biyu, wato harkar kiwon lafiya. Shi kiwon lafiya ba sai mun ce komai a kai ba saboda kowa ya san irin halin da muke ciki na wannan rashin magani, rashin kayan aikin asibiti har ma da rashin likitocin gabaki ɗaya. Kuma muna ta duddubawa muna zagayawa muna gani. Abu na farko da muke so mu ga cewa mun yi in Allah ya ba mu nasara, to a tabbatar da asibitin shaka tafi a kowace mazaɓa a cikin yankin wannan ƙaramar hukuma tamu saboda yara ƙanana da kuma manya da su kuma mata waɗanda su suka fi laulayi. Kuma irin gudunmawar da muka bayar a cikin wannan harkar lafiya a yanzu shine mun tabbatar da cewa an samu tsarkakakken ruwa na amfani a cikin wannan ƙaramar hukuma tamu. In za ka zagaya musamman a cikin mazaɓata da maƙwabciyata Ceɗi da bayana Zango, har ma yanzu muna akwai Zaitawa da muke so mu je mu yi musu aikin ruwa, mu tabbatar suna da ruwa wanda za su ci gaba da yin al'amuransu na yau da kullum kamar alola, wanki, wanka har ma da girki. Sannan abu na uku da muke ta faɗa shine harkar tsaro. Tsaron nan alhamdulillah mu a yankin nan namu na arewa maso yamma mun samu cewa tsaro ya yi sauƙi a nan yankin, amma dai akwai abin da muke ganin dole sai an ƙara gyarawa. To muna ƙara kira da matasa da su kansu iyaye da a ƙauracewa wannan siyasar jagaliyancin, kuma a ɗauki matasan nan a ba su abubuwan yi, a mayar da su makaranta. A cikin tsarinmu muna so mu ƙara kawo kamar harkar wasanni, sport, saboda shi wasa sport yana kawo discipline, yana sa yara su zama suna da abin yi. Kamar yanzu mu hawa doki da muke a cikin gari, in aka mayar da shi wasa, tseren doki da buga su polo, zai sa yara su ƙauracewa wannan dabanci da shaye-shaye. Akwai wasanni kamar ƙwallon ƙafa, Akwai wasanni kamar su sabis wanda ake kira da hockey a turanci, duk in aka inganta shi yara za su daina wannan abubuwa da suke yi. Banda haka ma, idan ka sa wannan wasannin a cikin rukunin yara, wata rana za ka ga wato ɗan Kano shi za mu kalla a TV a ce shi ya je ya ciyo mana gold medal a Olympics, ba wai kawai a matsayinsa na ɗan Najeriya ba, amma shi kansa ɗan Kano ai abin alfaharinmu ne. Don haka sai mun san yadda za a yi mu yaƙi da wannan siyasar ta jagaliya, kuma matasa 'yan uwanmu ne, irinmu ne, su daina tura tsohon mota don su ma motocin ne da za a iya tura su.